Idan mutane sun bar addu'a, to suna jawo ma kansu fushin Allah. Don wanda zaka ji ya ce yayi addu'an, yayi addu'an, bai ga ijaba ba, sai ya bari. Ai in ya bari, musibar da za ta zo ta fi ma da da yake addu'a. Abinda annabi ya faɗa kenan a hadisin Abu Huraira: man lam yas'alillaha yaghdab alaihi. Duk wanda baya roƙon Allah, to Allah yana fushi da shi. Ashe kaga kin addu'a yana jawo fushin Allah. Shi kuma ita addu'a idan muna yin ta, akwai ibtila'i da Allah yake mana, jarabawa, saboda ita rayuwar gaba ɗaya ma jarabawa ce. Allah yana mana jarabawa ya jinkirta ijaba, ya yi jinkirin ijaba, saboda addu'ar da kake yi alkhairi ne. Idan ka roƙi Allah take sai Allah biya maka buƙata, ba za ka ci gaba ba. Amma bari sai a ja maka ijabar. Idan an ja ta gaba, ka dage da addu'a, kana addu'a. Duk sa'ilin da kai addu'a, lada ake rubuta maka. Kana daɗa kusantar Allah, kana daɗa raya zuciyarka, Allah yana daɗa son ka, kana daɗa kusantar shi. Akwai alkhairi mai ɗimbin yawa, amma ɗan adam bai sani ba. Saboda haka idan ka bar addu'an, to sai fushin Allah ya sauko. Wannan ya tabbata a ingantaccen hadisi wanda yana Silsilatu Sahiha, hadisi na 2654. Kuma Ibn Hajar, kamar wasu malamai, yana cewa qad tawaradatil atharu an nabi sallallahu alaihi wasallam bitargibi fi du'a wal hass alai. Hadisai masu ɗimbin yawa sun zo daga manzon Allah suna kwadaitar da mu mu tirje ma addu'a. Ko da zaka shekara nawa kana addu'a baka ga ijaba ba, kar ka daina. Ai idan ka daina, to laifin ya fi muni. Sannan ba mamaki musibar sai ta ƙaru, saboda a yanzu kan ma fushin Allah ya sako a kanka, saboda kana shakkan al'amarin Allah Tabaraka wa ta'ala. Kamar misali, in ka dubi hadisin Abu Huraira, manzo Allah ya ce: Laisa shay'un akram, laisa shay'un akram ala Allah min ad-du'a'i. Babu abin da ya fi daraja a wajen Allah kamar addu'a, in ji manzon Allah. Babu abin da ya fi daraja a wajen Allah kamar addu'a. Saboda ka duk wata ibada da kasan tana da daraja, a bayan addu'a take. Me dalili? Saboda duk sa'ilin da kake cewa Allah ka bani, zuciyarka ta yadda akwai Allah, ta yadda akwai Allah. Kuma Allah ya sani akwai waɗanda ba su yadda da shi ba, saboda haka suna bin hanyoyi daban-daban na ganin sai sun biya buƙata. Amma kai baka bi ba. Ana tsafi baka yi tsafi ba, ana kisa baka yi kisa ba, ana sata baka yi sata ba. Allahn kawai ka dogara da shi kuma kana ta roƙonsa. To wannan yana nuna ikhlasi na addinin bawa. Allah yana sanin cewa lallai wannan mutumin ya yadda da shi, ya yi imani da shi. Saboda haka ba abin da za ka yi wanda ke da daraja kamar wannan addu'an da kake ta wa Allah. Hadisin yana Sunan Tirmidhi da Sunan Ibn Majah, Ibn Hibban ya inganta shi, al-Imam al-Hakim. Sannan akwai